إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي أذقني برد عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله وحبيب الله وخليل الله وصفي الله وخيرة الله من بين الخلق أجمعين. بلغ العلا بكماله، حسنت جميع خصاله، كشف الدجى بجماله، صلوا عليه وآله. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على رسول الله. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته، وفي الآخرة شفاعته، وفي العمل متابعته، وفي النوم رؤيته، وفي الجنة مرافقته، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, iyayenmu malamai da kakanninmu da iyayenmu waɗanda suka halarto a wannan waje wa sallam da kanshi ya ce: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min." Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce abun mamaki ga lamarin mai imani. Shi mai imani al'amarin shi baki ɗaya alkhairi ne gare shi. Wani ne can katon banza daga gehe zai ɗora tunanin cewa mai imani idan wata jarrabawa ta same shi ko ya faɗa cikin wata matsala, wata takura ce ko cutuwa gare shi. Bai san da cewa wata ɗaukaka ce, wani girma ne, wata daraja ce Allah ta'ala ya malmalo ya ƙara kawo mashi. Ajaban li amril mu'min. In dai ka tabbata mai imani, to kar ka yi baƙin ciki, kar ka damu. Duk abin da ka gani cikin rayuwarka, idan matsala ce, za ta zame maka alkhairi daga baya. Idan alkhairi ne, to dama alkhairi mutumin alkhairi yake samu. Idan kuma matsala ce ko takura ko sharri, to za ta karkare ma kurakuranka, kuma bayan ta inna ma'al usri yusra. Babu shakka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu. Saboda haka, ga dukkanin alamu, wannan jarrabawa da Allah ya yi ma arama, wato ya ƙara samun lokaci da dama ta tilawa da muraja'a da ƙara zaunar da Alƙur'ani. Kaga ya zauna zam kamar an aza wa kwaɗo tanki, baya gargada. To Allah ta'ala ya ƙara mu tsoron shi, ya sanya mu zama cikin bayin shi waɗanda suke gwagwarmaya a wajen neman yardar shi. Na ta wane ya yi tsawo, wane ya gajarce, wane ya yi gabas, wane ya yi yamma, wane ya fari, wane ya baki, wane ya ci riba, wane ya asara, wane ya yi komi. Kawai wato gumtso fesa. Bayan nan ya karantar da mu game da ga 'yan uwanmu musulmi, da ka ga wani motsi kawai sai ka fassara shi, kuma da mummunan fassara. Yanzu haka, yanzu haka, da kaga an yi kaza kaza ne, kawai sai mutum ya fassara, kuma sannan wannan mugun zaton nashi sai ya zo ya gina hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa, yana ta ɗaukan ma kanshi kaya, sai ka ce wanda ba zai je lahira ba. Ya kai masa rassa cikin hukunce-hukuncen nashi, duk ƙarƙashin wani mugun zato wanda wataƙila da zai yi haƙuri ya bincika sai samu abun ba haka ba ne, saɓani yadda yake tsammani. Sannan ma da yi magana game da waɗanda wato kwata-kwata saboda mummunar zuciya da lalacewar zuciya da ƙonewar zuciya da babbakewar zuciya, ya kai matakin wasu musulmi haushi suke ji su amsa sallama wani musulmi. Musulmi ka zo ka mai sallama, je ke in ya amsa sallaman nan, wato shi kenan ya haramta ma rai, da haka ba zai karɓa ba. Musulmi za ka masallama ki karɓa sallaman nan. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wato ba za ku yi imani ba sai kun musulunta, ba za ku musulunta ba sai kun ƙaunaci juna. Ba zan nuna muku wani abu ba wanda idan kuka yi shi za ku ƙaunaci juna, sai kar da cewa daga cikin ababen da suke ƙara ƙulla danƙon ƙauna da zumunta akwai yin sallama tsakanin musulmai da musulmai. To yanzu musulmi za ka samu da hankalin shi ba wai haukacewa ba, da wayan shi ba wai soko ba ne. Yana ji, yana gani, yana fahimta, yana da hankali, amma yana ganin sallama ma in ma ba ta wani mai kuɗi ba bai karɓa ta sai ciki ciki. Da in mutum mai kuɗi ne, mai tumbi ne ya mai Sallama sai ka haɗa duk dukawa. Ko bai sallama ba in ya karato. A yanzu ka san kuɗi sun fi komi cikin rayuwarmu. In kana so, har ƙarshe malam ya karantar da mu cikin darasin shi yawan kyaututtuka. To ai saboda falalar kyauta ne yasa yanzu masu kuɗi sun fi, wani mai kuɗi ya fi uwayen mutane daraja a wajen mutane, ya fi malamai daraja a wajen mutane, ya fi kowa daraja. Man kana yamliku dirhamaini ta'allamat shafatahu anwa' al-kalam faqala wa taqaddama al-bulagha fastama'u lahu wa tarahu min bayn al-wara mukhtala lawla darahimuhu allati yazhu biha lawajadtahu fi an-nas aswa'a hala inna ad-darahima fi al-mawatin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala فهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا. Haka kuɗi sun zama da su ne gaba akan komi. Wanda ya cika aljihun shi da dirhami, in yi magana za ga al'umma na kalkaɗa kai suna girgiza shi kamar kan ya cire. Ko ƙarya ce kwamsa ana ƙwarai ka wani zai ce shi gaban shi ma kai. Shi wanda yake da kuɗi yanzu in ya zo ya saki tusa, wani ƙamshin turare zai shi a wajen. Kawai haka ne kawai shi hancin shi ba zai ji komai ba sai ƙamshin turare. Ya ce wallahi Alhaji wannan turaren amma daga Dubai kuka dawo da shi ko? Tusa ce saboda akwai kuɗaɗe. Wannan turaren Alhaji gaskiya ni ban taɓa jin irin shi ba. In ma alhajin zai fito da bakin shi ya ce ba turare ba ne ba, ku ce mar ne kai sai ce Alhaji wanga turare kuna da tsawa. Shi kawai turare ya ji. Dan uwan shi musulmi zai zo ya tartsa mai sallama, ya kau da kai ya yi kunnen uwar shaggu, amma mai kuɗi, wani ma ba ma wani mai kuɗin ba ne mana gaske, wallahi barazana ce. Amma in ya tunkaro, wallahi tallahi tun kan ya sallama yake amsa. Da ma zai ɗan ce a ban yi sallama ne, ce Alhaji kun dai mance kun yi shi ya shi saboda zai mai uzuri. Na haka wancan bawan Allah ya ce wanda yake mallakar kuɗaɗe yanzu, to bakin shi zai koyi kalolin magana. Har ya zama da zamanin yanzu da kaga an ɗaga mutum ana taɓa mai, ana karkaɗa kai, ana jin daɗin zancen shi. To ba wata fasaha ba ce ko ta gwaninta ko wani iya zance, a aljihun shi ne ke cike kuma tumbin shi ya miƙe. Da haka dole duk maganar da ya yi za a karkato kunnuwa, ana girgiza kai kawai ƙadangaru, ana taɓawa ya yi. Sai ka ji mutum yana sufanta magana ma, wani ma sai sufanta magana kamar wahayi yake ce mai. Kai, wani akwai iya magana wallahi. Sannan za ka ga cewa kuma wato wani bawan Allah ya ce zamanin nan namu na yanzu hatta kilaba idza ra'at rajulan ghina nabahat ilayhi wa harrakat aznabaha, wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Yace hada karnuka sun san bambance tsakanin mai kuɗi. To ai dama karnuka ne aka sani da haka. Su wasu ɗan adam rikidewa ne suka yi suka koma karnuka su ma. Yasa su ma suka sanya fata irin ta karnuka, suka zama su ‘yan dala ne. In ka ba su kuɗi za su yi murmushi, su yi farin ciki, su yabe ka, su ambace ka da alkhairi. In ana neman ɗan aljanna su ce kai ne. In kuma ba ka ba su komi, to cikin wuta ko sakarce sai sun ƙura ka ciki. Za su aibanta ka, su wulaƙanta ka. Don haka dai Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah ta'ala ya gyara ɗabi'unmu. Ƙur'ani ya kyautata wa iyayen shi, saboda iyayen nan suna da daraja, suna da matsayi, ko kafirai ne su, to sun sha wahala da kai, suna da haƙƙi a kanka. Amma kai tsaye sai Allah ta'ala ya ce in iyayen suka yi ja in ja da kai akan sai ka saba ma Allah, ƙarara gace gace Allah ya ce fala tuti'huma, kar ka yi masu da'a. Fala tuti'huma, kar ka, ba wata aka yi ba in suka yi ka kiya ko kuma ka kawo uzuri ko kuma ka bi su, kakka masu da'a kai tsaye. Haka aya ta ce, nassi ƙarara, fala tuti'huma. Saboda ni, saboda wato sun wuce haddinsu. She komai yana da iyaka. Duk wanda zai nemi sai ka saba ma Allah, to ko shi wane ne bai cancanci da'a ba. Dan haka yana cikin jahilci, ƙaton jahilci. Mutum ya ɗora ganin wai akwai wani wanda ya halatta ka mai biyayya ido rufe. Kamar yadda 'yan bid'a suke cewa wai malamai biyar su ake ido rufe. Wa kun indahu kal maiti inda mughassilin yuharrikuhu ma sha'a wa huwa mutawi'u.
Wai ka zama a wajen malami kamar matacce, a wajen mai wanka kamar gawa. In ya juya ka juyi, in ya ce a'a. Akwai lokacin da abin da malami zai ce ma kai sabon Allah ne, Allah ya ce fala tuti'huma, kar ka musu da'a. Da malami da iyaye ba a musu da'a akan sabon Allah. Wanda kuma ya yi da'a akan sabon Allah, to da shi da wanda ya mai da'a sai sun yi guwa ranar alkiyama. Sun sha kashi. Domin saboda Allah ta'ala ya hana kwata-kwata, ba wai da'a ba, in ka gano mutum azzalimi ne shi, to kaɗan ma karkata zuwa gare shi haramun ne. Wala tarkanu ila alladhina zalamu.
ولا تركن إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Wato shi mutum musulmi yana ƙaunar mutum gwargwadon yadda yake ƙaunar Allah. Kana nisantar mutum gwargwadon yadda ya nisanci Allah. In ka gano mutum ya kwashe kayan shi kwata-kwata daga fadar Allah, kai ma kwashe kayan ka kwata-kwata daga fadar shi. A shi kwashe kayan shi ma daga fadar Allah, bai kai kwashe kayan ka daga fadar shi. Shi an kowaye ka gano ya kwashe kaya, ya raba kayan shi da Allah, raba kaya da shi kai ma, matuƙar Allah ne manufarka. Domin saboda musulmi za ka ƙaunace shi ne gwargwadon da ke ƙaunar Allah, za ka ƙi shi gwargwadon da ke ƙin Allah. Gwargwadon yadda ke da kwai son Allah a zuciyar mutum, gwargwadon haka ake so ƙaunace shi. Da a ce ga mamanka nan wurin, ga wani abokin ka nan, ita mamanka tana ƙyamar sunna kwata-kwata, shi kuma wannan abokin naka yana jin daɗi ma in ya ga ana yaɗa sunna saboda tsananin son sunna. To yanzu dole ya zama ka fi son wannan abokin naka sama da yadda kake son wannan uwar taka, in dai kai musulmin ƙwarai. Wannan aya ce Allah ta'ala ce la tajid.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Wannan aya ta tabbatar da cewa ba ka samun mutane waɗanda sun yi imani da Allah da ranar lahira. In dai da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, to ba za ka same su ba yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna nuna ƙauna da soyayya ga waɗanda suka ƙi Allah da manzo. Walau kanu aba'ahum, ko da uwayensu ne, ko da ɗiyansu ne, ko da ɗan uwansu ne, ko da cikin danginsu ne. Da ka samu mutum musulmi, musulmi ne shi, amma intérêt take sa ya ƙaunace ka, intérêt take sa ya rabu da kai. Ya ƙaunace ka in akwai maslaha tattare da kai wanda shi yake samu. In ka duk duniyar nan tana cin amfanin ka, in dai shi ba ya ci, to shi maƙiyin ka ne, bai son ka, bai son mai son ka. To wannan yayin da shi mugun mutum ne, bai da imani, ɓatacce ne. Domin saboda wanda yake da imani yana ƙaunar mutum ne gwargwadon ƙaunar da yake ma Allah, yana ƙin mutum ne gwargwadon ƙin da yake ma Allah. Ya mu ƴan uwa musulmi, ya ku matasa na musulmi, mu sani cewa abin da yasa kullum ake karkatar da akala zuwa ga matasa a wajen kira da da'awa, kuma aka fi kwaɗayin a ga matasa sun shiga, wato sun sanya hannayensu dumu-dumu da ƙawahuwa a cikin tafiyar addini, domin saboda wato matasa su ne babban albishir wanda yake haskaka gaban rayuwar mutane. Idan kaga an samu matsala ɓangaren matasa, ka kalli matasa kaga mai yawancinsu sha-sha-sha ne, mai yawancinsu kawai ɗan dakon gashi ne bisa kai, mai yawancinsu kawai babu abin da suke sun shirme da shiririta da shaƙe-shaƙen hayaƙe-hayaƙen banza. Wannan yana nuna ma a hannuwa ga kai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan gaba za a cimma tsiya wadda ta fi wadda ake ciki. Nan gaba za a cimma matsala wadda ta fi wadda ake ciki. Matuƙar matasa ba su gyaru, wallahi haka ne, domin su ne manyan gobe. Wayannan matasan cikin su ne wani gobe cikin su zai koma ɗan kasuwa, kuma ga shi ɗan iska. Kana ga ya tsara Allah cikin kasuwancin shi, ya ƙi yin cuwa-cuwa, babakere, ya ƙi yin handama, ya ƙi haram, ya ƙi halal. Haka zai yi cikin kasuwanci shi, zai iya cutar ka, zai iya sai da gurɓataccen abu, zai iya bin kowace hanya ya samu kuɗi, ko kan uwashi ya kama ya yanko, dan dai a bashi kuɗi zai yanko a bashi. Cikin matasan nan ne wasu za su zama likitoci. In yanzu ana kuka da likitoci, in an je likitoci ba su girmama mutane, suna tsawa, ba su san aikin su ba. In mara lahiya ya zo, Wato duk abin da ake karantarwa a cikin university, ake karantar da likitoci, duk ba su aiki da shi. Ana kuka da su cewa kawai yanzu abin da suka ga dama suke yi. To matasan nan sai ka kalla ka gani, wai su akwai na ƙwarai cikin su? In ka kalli 'yan école waɗanda su ne suke zama likitoci, sai ga a masha Allah, duk sun kama addini, dukkaninsu suna da ɗabi'u na ƙwarai. To albishirin ka, zuwa gaba za a samu canji. In kuma ko da ka duba sai ga a daga ɗan shaƙe-shaƙe sai ɗan shaye-shaye sai ɗan matsa-matsa sai ɗan cin kashin ƙadangaru sai ɗan shaƙar kwatami sai mai gashi bisa kai sai wani soko sai wani kidahumi sai wani kwatarne sai wani Sai wani samonani.
Allahu Akbar.
Albishirin ka da ciya cewa zuwa gaba ma sai a hankali, wataƙila ma waɗanda za a cimma tafi wadda ake ciki. Saboda haka matasa su ne hijira ta gaba.